In ka ce min su Kwankwasiyya kawai su sa wa sarki ido ko a duk abin da aka yi masa saboda wa aka yi. Ca ya fa kawai a ba Abba kujerarsa mulkin sarki. Kuma akwai hanyoyi da duk wanda ya zo wajen sarki zai ce kai mana kaza, kai wa talakawanmu kaza, kai wa mutane na kaza, kai wa jama'ata kaza. Sannan duk ɗabi'un sarakuna ma, hakimai da sauransu komai yana canjawa, ka ga ya ƙara nusa, ya ƙara shiga cikin addini. Wannan ina sha'awar wannan.
To sai dai kuma ana cewa kamar akwai wani faifai na audio da yake nuna cewa akwai malamai magabata a baya da suke cewa Sarki Sanusi kamar bai kamata a ce ya jagoranci jama'a ba.
To ina tabbatar maka marigayi Ja'far Mahmud Adam kan ya mutu sai da ya yi yaƙi da disam abin da sarki ya magana a kai. Ai duk mun yi wannan lissafin, mabiyan Malam Ja'far ne mu na gaske. Sannan kuma abin da sarki ya faɗa, mai martaba sarki ya faɗa a wancan lokacin, yanzu fi sabilillahi mutane suna ganin sa ko ba sa gani? Abin da ya ce wannan shari'ar da ake so a yi duk ba dan Allah ake so a yi ba, shari'a ba ce, ba a ɗauko ta bigiran da zai tabbata ta daidai ba. Yanzu maganan Malam Jafar ya faɗa haka. Yanzu mu kuma me Malam Jafar Allah ya ji kansa ya rasu. Yanzu mu da muke da rai mun gane shari'ar musulunci da ake yi ba ta Allah da Annabi ba ce ko ba mu gane ba? Kotu musulunci za ta hukunci da musulunci, sai a ce akwai wata kotu a sama da kake da damar ka kai a warware ma wannan hukunci, wacce kuma ita ba ta musulunci ba. Ai ba haka ba ne. Inda shari'ar za a yi ta gaske ta musuluncin, sai a ce to in an ma hukunci a kotun musulunci, in ka tafi appeal sai dai ka je akwai appeal ita ma ta musulunci, in kai gaba ita ma Supreme Court, a ce ita ma Supreme Court akwai ta musulunci. To ai abu ne mai sauƙi. Malam Jafar Allah ya ji kansa da rahama, bawa ne, bawan Allah. Gaibu da Allah ya ajiye bai sani ba. Shi kansa mai martaba sarki da ya yi wannan maganar shi ma ba gaibu ya gani ba, a'a alamu ya gani na abubuwan. Ta yiwu lokacin shi yana gwamnati, shi kuma Malam Jafar baya gwamnati. Ta yiwu lokacin ana sauraron Malam Jafar, shi kuma ba a sauraron sa lokacin. Amma yanzu duk abin da ya faɗa ɗin mun gani. In ban manta ba Malam Jafar ɗin kan ya mutu an ba shi shugabanci, ina ji ko na Hisba ne, a yadda muke jin labari sai aka mayar da shi ce ba zai. Wannan shi ne.
To amma misali dangane da kyawawan halaye da ɗabi'u na Sarki Sanusi, wasu na ganin kamar janye tallafin man fetur da kake maganarsa a yanzu kake zargin gwamnatin Tinubu da yi, kamar shi ne tuntuni yake shawartar gwamnati ta yi. Wasu za su ce to kamar sarki da zai so talakawa kuma yana shawartar gwamnati ta yi abin da zai jijjiga talakawa.
To kaga ya shawarci gwamnati ta yi wannan abu. Duk abin da za a ce na shawarce ka ka yi, ya kamata a ce ka yin. Amma kuma ba shi kaɗai ba ne ya shawarci gwamnati, na san da mutanen da yawa. Amma ko ragowar za su gaya ma ai ba cire tallafin man fetur ɗin kawai za a yi ba, akwai wani abu bayan cire tallafin man fetur. Shi abin da yake da dama kawai ya ba da shawara. Wannan ne karo na farko da nake zauna ina kare ma mutum. Dalili, duk abubuwan da ya faɗa ɗin na gani. Yanzu ban zarge shi ba, dalili saboda ai da ya ce a cire tallafin man fetur ɗin, ca ya yi a ci gaba da mulkin a haka. In ka cire tallafin man fetur akwai kuma abin da za ka yi, ko kuma kafin ka cire akwai tsanin da ya kamata ka sawa mutane. Yanzu kamar ka shigo gida yanzu ka tarar da mutane nan ce ƙofa, to kawai sai kai deciding ka gina ƙofa kuma sama ne, to kaga ya kamata ka sa tsani ta window ko? So ta yiwu suna da ya kamata yi wannan kuma sun gaya masa.
To amma misali baka ganin kamar wasu talakawan jihar Kano za su ce idan har sarki zai dawo kujerarsa kuma ya riƙa magana akan shawarci gwamnati akan yadda za a janye tallafin kaza, tallafin kaza, yadda rayuwa za ta yi musu tsada, anya kana ganin za su yi maraba da wannan abu?
Eh, ai in ba a maraba kai ka sani, saboda duk wanda yake jihar Kano ne maganar a dawo da sarki ne, in dai talaka ne shi ya san amfaninsa.
Yawwa, mutumin da zai ɗau dukiyarsa ba dare ba rana kullum ya kada muku shanu a zo a dafa abinci a ci, ai ba abin da ya kai wannan wa mutane. Amma wasu labarai da muke ji duk ba daɗin faɗa, ba na faɗa ba ne a nan.
Bacin kamar bayanin da kake yi, wasu suna cewa babu gamsasshiyar hujja ta a dawo da Sarki Sanusi tunda dai aikin gama ya gama, ya kamata a ja layi ne a ɗora. Amma kai menene fahimtar ka da kake ganin cewa waɗanda suke son a dawo da shi ya kamata a saurare su?
To in dai kaman kana magana ne akan gobe in wani ya zo ya ga gaskiya ya yi fatali da ita, kawai inda ya batta a batta a can. Ni abin da na fahimta kenan. A'a, dole fa jaza'u sayyi'atan sayyi'atan ne mislaha mana. Amma in kai afuwan haka Allah yana so. Amma kuma me in ka dawo magana fannin daidai ta koma ba daidai ba ta kuma zauna a haka, ai ba kai adalci ba. Idan mun ɗau wancan fa jaza'u sayyi'atan sayyi'atan mislaha, in kai mana ba daidai ba mu ma kaga kenan muna da lallai mu samu abin da yayi daidai da naka wanda bai gaza naka ba a musulunce mu ma. Ka riƙen kuɗina sai naka suka shigo hannuna, ba yadda zan in karɓe su. In naka suka shigo hannuna sai in samu ba kyau dai zamiya, sai in samu in je wajen manya in ce to ga kuɗinka fa sun zo hannuna, ni ma akwai ƴan kuɗaɗe na a gunka, sai a ce to amma ga kuɗinsa, ni kuma da Allah a sa shi ya ban nawa. Haka ake yi. Na karɓi kuɗinka sai ka karɓi kayanka bisa ƙa'ida. Sannan kuma yanzu misali in ka ce min su Kwankwasiyya kawai su sa wa sarki ido ko a duk abin da aka yi masa saboda wa aka yi. Ca ya fa kawai a ba Abba kujerarsa mulkinsa ne. Ɗaya kenan wanda muka sani. Sai su kuma daga can ɓarin suna zargin sa na me ya ba da kuɗi ko ya ce a zaɓi Abba. Ba wani ba da kuɗi, me zai ka ba da kuɗi a Kano? Za ka ba da kuɗi ka ce a zaɓa? Kawai ya ce a zaɓi Abba ko a zaɓi cancanta, shi ne magana.
Amma suna magana cewa kamar shi sarki na 14 haka yakan yi bayani akan al'amuran yau da kullum, kuma da ba a cika ganin gidan sarauta suna magana.
Yawwa, to ka gani inda kuma ni ina miƙa wa sarakan nan wannan magana, kana sarki Allah ya baka, ka fito ka shiga gaban wasu da ya kamata za su iya yi su, ka shiga gabansu ka ce kai za ka yi, an ɗu mutane sun zaɓe ka, Allah ya yarda ka zama sarki, kuma sai ka ga gaskiya sai a ce ka ja bakinka ka shiru saboda kawai ka ga da rawani a kanka. Bai kamata ba. Idan ka koma sarakanmu na da, su ne za ka ji an ce an yi kaza da sarki wane, an yi kaza da sarki wane. Ai duka ita sarauta inda ma aka santa, gyara zamanka ne kawai. Abin da dai kawai muke ta ƙoƙarin su gane shi ne, wai dan an ce ka faɗa ka faɗa ka faɗa. Duk abin da aka yi wa sarki muna ƙara maimaitawa, an yi masa dan Kwankwasiyya ne. Kuma mu abin da muka ji an ce Kwankwasiyya amana. Ba wai ina gaya maka wai a'a ina da grudges ko da wani sarki ko wani, ba wani sarki a yanzu dai akan waɗannan sarakunan da nake da wata matsala da shi. Kawai ni ina da matsala ne wajen inda gaskiya take, kawai in fito da ita in ma magana akan ta kawai. In ta yi ma daɗi ta yi ma, in ba ta yi ma ba ka ci gaba da kallo na. Ci da sha da sutura da komai wannan a hannun Allah suke. Da numfashi da bacci da tashi.
DCL.